Yanzu ni ɗan siyasa ne mai zaman kansa, in ji gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Ya kuma ce ba shi da alaƙa ta kai tsaye da kowace jam'iyyar siyasa a Najeriya. Bala Muhammad ya yi wannan bayani ne yayin da yake karɓar baƙuncin jigo a jam'iyyar ADC Peter Obi, tare da wasu masu ruwa da tsaki daga yankin kudu maso gabas a Bauchi. Gwamnan ya ce ganawar da ya yi da Peter Obi ta fi karkata ne kan haɗin kan ƙasa da haɗin gwiwa, yana mai jaddada cewa tattaunawar ba ta dogara da wata son zuciya ba. Ya kuma jaddada cewa shi yanzu ba ɗan jam'iyyar PDP ko ADC ba ne ba, shi yanzu yana a matsayin ɗan siyasa mai cin gashin kansa, musamman a lokacin da idanuwa suka karkata kan hukuncin kotun ƙoli kan rikicin jam'iyya. Ya ƙara da cewa tattaunawar da ta gudana ba sabon abu ba ne ba, musamman yanzu da ya mayar da hankali kan yiwuwar sake tsara haɗin gwiwa da haɗa kai kafin zaɓukan da ke tafe. Bala Muhammad ya bayyana ziyarar Obi a matsayin ziyara mai ma'ana, kuma ta nuna irin yadda ake ƙoƙarin haɗa yankuna daban-daban na ƙasar nan. Peter Obi a jawabinsa ya ce ƙarfafa haɗin kai da haɗin gwiwa a faɗin ƙasar nan ne ya sa shi ziyartar gwamnan. Ya kuma ƙaryata jita-jitar sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya, yana mai jaddada cewa wannan ganawar ba ta da alaƙa da shiga wata jam'iyya. Peter Obi dai ya samu rakiyar wasu manyan masu ruwa da tsaki daga yankin kudu maso gabas, ciki har da tsohon gwamnan jihar Imo Achike Udenwa da sanatoci Enyinnaya Abaribe da Victor Umeh. Wannan na zuwa ne dai a daidai lokacin da gwamna Bala Muhammad ke ci gaba da tattaunawa daban-daban, inda ya karɓi baƙuncin masu ruwa da tsaki daga jam'iyyu daban-daban, ciki har da shugabannin jam'iyyar ADC da APC. Usman Salisu, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.